Sai ka koya mashi wannan, kaga bai da wahala zai gane, tun da ya san halbi dama. Ba za ka koya mashi halbi ba, tun da dama iya. Ba za ka koya mashi yadda za a faɗi ƙasa ba, ya iya. Ba za ka koya mashi marching ba, ya iya. Saboda haka wannan cikin sati ɗaya ka mashi soja. Duk inda wani bandit yake ƙasar nan an san inda yake. Security people sun san inda yake. Sai su ƙi neman shi. In gobe ka tashi ka zazzagi gwamnan Kano, kai mashi kashi kashi ka hanji an kame ka, an san da kake. Amma a ba waɗannan bandit da sai ga suna magana su turjiya magana banza, dukan suna magana. An san da suke, ba wai ba a san da suke ba. Akwai ka duba ba ko a Google Map ka duba kana ganin wurare daban-daban, balle balle gwamnati. Sannan a ce babu da kayan yaƙi, bandits na da artillery guns ne, mu muna da shi. Muna da gun, na tabbata za ta iya halba akalla kila har kilomita 25. Bandit na da aircraft ne? Ba su da shi. Sai da gwamnati akwai dalilinta da yasa ta ƙi neman su one by one, ta eliminate su.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Ainihin gaskiya sojoji suna ƙoƙari. Rashin zaman lafiya a Najeriya ya zama kamar ruwan dare ne. Na ka fara dan sai ga fara dan fara can, saboda haka ina tsammanin abin ya so ya fi ƙarfin su. Ni ina ganin ya kamata a ƙara sojoji, ba kuma a je a recruit ba. Abin nan ya kamata a yi shi ne a tasa mashi haƙƙin gaba ɗaya kamar emergency, ba kawai ana yin shi in piecemeal, a yi kaɗan guntu na a yi guntu nan ba, a'a. Ka kamar alal misali, lokacin da za a yi yaƙin Biafra, a lokacin nan Nigerian Army duka dukanta kafin fara yaƙi, dukanta ma kafin fara yaƙi, har da mutanen Biafra ba wuce mutane 10,000 ba. To za a fara yaƙi lokacin nan kil banda Biafra, kil Nigerian Army ba ta wuce 8,000 da wani abu ba. Amma kafin mu je yaƙi sai da ƙara kawo mutane daban-daban, sai da muka wuce kusan ko mu na Marine Commando mun kai kusan 3,000 daga 600 a cikin lokaci kaɗan. Kila za ka tambaye ni ta yaya aka kai wannan yawan mutane a cikin lokaci kaɗan har aka je yaƙi. Abinda gwamnati suka yi lokacin nan, sai suka ɗauko mana 'yan doka. Kila kuma za ku san 'yan doka ba. Da kowane NA akwai 'yan doka. NA ko ba NA su ne suka zo suka zama LGA, amma masu ɗan kulki daga jiran wannan. Sai aka kawo mana su, aka kuma kawo kamar ni an kawo mana lokacin ne ko ne shugaban masu training a Ikeja. An kawo mana 'yan doka daga Ganye, har daga Ganye, wasu aka kawo su daga Benue. Aka kuma kawo mana tsoffin sojoji waɗanda suka bar yaƙi. To waɗannan training ɗinsu bai da wahala. Alal misali, ka ɗauki ɗan doka, ba sai ka training ɗin shi kamar civilian ba. Ya kai ba za ka ci koya mashi yadda ake marching ko left right, left turn ko right turn ba, ko forward march ba, a'a. Ya koya mashi ɗan doka, koya mashi yadda ake riƙa bindiga don bai saba ba, yadda ake sance ta, ake haɗa ta, yadda ake amfani da ita, ake kuma amfani da ita a wurin yaƙi, yadda za ka faɗi ƙasa ya juya, ya crawling, ya rarrafe. Dabarun yaƙi. Ya ka abin da ka ɗan doka kenan. Kaga da sauƙi, ba sai ka koya mashi ƙananan ƙananan abubuwa irin na soja ba. Shi kuma tsohon soja da aka kawo, yawancin su ma daga yaƙi na duniya na biyu ne aka kawo su. A lokacin nan ba su da automatic, ba su da bindiga mai automatic mai harbi, sai cock and fire ne. Saboda wanda ake sa ka faɗa haka. To suka zo, yawwa, suka buga to. Da suka zo, da suka dawo aka kawo mana su wannan lokacin yaƙin 1960, kamar lokacin 67. Ya sai mu koya musu yadda ake fara da automatic. Lokacin su wasu iske mun da bindiga, akwai ana kiran self loading rifle, wata kita halba ko da ke ɗaɗɗaya take halba lokacin nan, amma tana automatic, ba sai ka yi kowane lokaci ba. Yawwa, sai ka koya mashi wannan, kaga bai da wahala zai gane, tun da ya san halbi dama. Ba za ka koya mashi halbi ba, tun da dama iya. Ba za ka koya mashi yadda za a faɗi ƙasa ba, ya iya. Ba za ka koya mashi marching ba, ya iya. Saboda wannan cikin sati ɗaya ka mashi soja.
Ka aika shi front. Shi dan doka kila sati 2, sati 3 ya ka haɗa shi, ka aika shi soja. Haka aka yi, aka kare. Lokacin da kare yaƙi, Nigerian soja daga 800 plus ɗin nan mun kai 250,000 people. Ka kare yaƙi duk ba haka saboda an yi da sauri ne, emergency ne. Aka yi emergency officers, aka yi emergency soldiers, aka yi kowa da kowa, aka dubare shi gaba da aka yi shi. To inda haka aka yi, ni ba zan ci a yanzu babu ɗan doka, amma a ɗauka akwai tsohon sojoji da yawan gaske waɗanda yake ba su tsohon da yake ba su iya zuwa yaƙi ba, sai su taimaka waɗannan sojoji ko da wata 6 ne, a ba su wata 6, shi kenan sai su tafi. Da an ƙara yaƙi ko ya kama gaban shi, kamar yadda muka yi lokacin. Ai bayan da aka ƙara yaƙi, yawancin mutane da aka kawo ex servicemen duk sun tafi, ɗan dokar duk sun tafi, ba duka suka tsaya soja ba. To saboda haka ina ganin inda gwamnati za ta yi irin wannan dabara da ƙara yawan sojojinsu. Amma yawancin ka jo aka ce maka ga bataliya a yanzu, suna ne bataliya, ba sai yanzu take ba. Da lokacin za ka ce mutane 760 da wani abu, yanzu saka iske bataliyan 200 ko 100 da wani abu, bai yi kamfani ɗaya ba ko kamfani biyu. To saboda haka wannan abu ba ƙaramin abu ne in ba an tashi mashi tsaye ba, ainihin gaskiya ba ƙaramin abu. Sannan waɗannan kuma wadda yaƙi daban, wannan banditry daban. Yaƙi ka san abokin gaban ka, ka san inda yake, ka san inda zaka je. Shi wanda baka san abokin gaban ka yana cikin gidanka ba, baka sani ba, yana bin ka. To shi ko ya kamata a tashi masu tsaye. Aka fara abin da wasa wasa tun daga Boko Haram. Yanzu ma akwai wasu da suka fito masu mugun aniya, a kira su Lakurawa, suna ci da addini, suna yanka mutane. To kaga waɗannan mutane in ba a yi maganin su tun yanzu ba, suka ƙara ƙarfi. Kwanaki na ji labari a shan ƙasan Borgo, shan Busa, sun tara hakimai, suka ce sun zo su zauna lahiya da mutane, amma za su sa sharuɗan sun zama gwamnatin kansu. To ba gwamnati ta tashi tsaye ba ta maganin su ba, ba kuma za ta iya maganin su ba sai akwai sojoji. Ba akwai sojoji su je su yaƙe su su wuce ba, a'a, su yaƙe su tsaya wurin, a samu waɗanda za su tsaya wurin. In ba haka ba za su dawo.
Ranka daɗe, to kamar akwai masu ganin kamar yadda kai bayani, kamar a ƙara yawan sojojin sosai yadda za su isa. Wasu na ganin ko an ƙara yawan sojojin, in dai babu kayan aiki, kamar yadda aka ji wasu sojojin suna kuka cewa ba su da isassun kayan aiki, ko kuma kayan aikin 'yan ta'addan sun fi nasu zamanantaka, ba sa iya karawa da su. Ya kake kallon matsalar kuma kamar rashin kayan aiki, ko kana ga ba matsala ba ce?
Ni ba amince da rashin kayan aiki ba fa. A cikin gaskiya akwai kayan aiki, sai dai ba an wanda su ba. Sannan yanzu yaƙi yanzu ai da sauƙi, ga aerial drones ko ina ana ganin ko babu duk inda wani bandit yake ƙasar nan an san inda yake. Security people sun san inda yake, sai su ki neman shi. In gobe ka tashi ka zazzagi gwamnan Kano, kai bashi kashi kashi ka hanji, an kame ka, an san da kake. Amma a ba waɗannan bandit da sai ga suna magana su turjiya magana banza, dukkan suna magana, an san da suke, ba wai ba san da suke ba. Akwai an ka duba ba ko a Google Map ka duba kana ganin wurare daban-daban, balle gwamnati. Sannan a ce babu da kayan yaƙi, bandits na da artillery guns ne, mu muna da shi, muna da gun, na tabbata za ta iya halba akalla kila har kilomita 25. Bandits na da aircraft ne? Ba su da shi. Bandits na iya acquiring drones irin namu, sophisticated drones irin gwamnati in tana so. Yawanci mutane kan dube duk waɗannan abubuwa ce ba a yi su bai yiwa, yana yiwa mana. Ya ka dai gwamnati ba ta kawo, ba ta sa kai a wannan al'amari ba. In ba gwamnati ta sa kai, ba wanda gagare ta, ba wanda gagare gwamnati. Gwamnati na son ta nemi wanda ta nemi mutum ɗaya gobe tana iya samun shi. Akwai instrument ɗin za a neme shi, akwai kuma yadda za a same shi. An kusa inda suke, ba wai ba a san inda suke. Duk bandit da ka sani, manyan manyan bandit ka san, an san inda suke. Bai ba a san inda suke ba, wai ba sani ba ne, an san da suke. Ba mutane zuwa gashi suna social media, kowa ya telefon, kowa ya telefon, an san da inda yayi. Ko kai telefon a san inda ka yi.
Yanzu ranka daɗe, kana ga kamar su Bello Turjin nan da a ce gwamnati tana son ta kama su da tuni an kai gare su?
Kila gwamnati akwai dalilinta, akwai kila da gwamnati ba sani ba, mu da ba da ci gwamnati ba za mu sani ba.
Da yasa ta ƙi neman su one by one, ta eliminate su. Ya Israel ke eliminate, ta bi mutane har cikin mato tana ai drones ne. In su iya me su ne muna me za mu samu? Dole ta canza yanzu. Ba sai yaƙin da aka yi kwana da Iran, da wani sojan da suka ta yi Israel ko ɗaya. To amma ai ka gani, precision bombing ne, muna da artillery, ba abin ba su pinpointing a suna gidan nan daga 20 miles away suna yi bombing gidana, gidana kawai daga Kura.